To gwamnatin jamhuriyar Nijar ta ce mafi yawan jihohin ƙasar na fama da gibin akalla kashi 50 cikin 100 na abinci saboda rashin kyawun daminar bana. Gwamnati ta ce an samu gibin ne saboda dalilai da dama da suka hada da ƙarancin ruwan sama da kwari masu lalata amfanin gona da kuma rashin tsaro a wasu yankunan ƙasar. Sheikh Malam Hassan Malam Gamkali, mai sharhi kan murlan yau da kullum, ya ce ya zama wajibi fa gwamnatin ta ɗauki matakin gaggawa don farfaɗo da rumbunan tsimi na ƙasar.
Dole lalurorin da ga gwamnati waɗanda sun ka zama ba su zama cilas ba, to kuɗin su za a hissuwa a maishe su wajen sayan abinci. Kamar yadda ƙasa in dokoki ƙasa ta samu yaƙi, to ake barin waɗansu harkoki a je a tunkari wannan yaƙi. To shi ma yunwa wani yaƙi ne daban wanda ya ma kowane irin yaƙi. Shawarar da muke ba gwamnati, sauran lalurori waɗanda ya kasance za a yi su sunan ƙasa, to saboda wannan lalura dole a tabbatar da cewa waɗannan kuɗi sai a tsaishe su a tai a saya abinci. Tunda na farko dai abincin ba mu da shi ba, dole sai an tai ƙasashen waje. Amma abin da muke fata cewa ba yiwuwa a ce mana muna da ministan na noma da zamanin da ake cikin duniyar da ake yanzu, a ce ba mu iya mu zamo mu zamu na bisa ga noma na ruwan sama. To saboda haka ya kamata a ce a'a, masanan mu a gane su bisa teras, ba suna a ce muna da ma'aikata mai kula da tataccen iri, amma har yanzu ya kasance ba mu da siyasa da za mu ci da kanmu. Duk mai gidan da bai iya ci da kanshi, doka da oda a gidansu ba ta zama tabbatatta.